Nuna farin cikin su akan matakin da muka ɗauka na kai gwamnatin tarayya kotun ƙoli domin dakatar da wannan tsari wanda ke cutar talakawa. Alhamdulillah, na ji bayanan shi shugaba na wannan ƙungiya da kuma ƙara tabbatar mashi da cewa wannan mataki da muka ɗauka mu uku, da ni da Malam Nasiru El-Rufa'i da Yahaya Bello na Kogi, mun yi ne domin al'umma. Wasu sun ta magana, na ga wani yana cewa ai mun ne don kanmu. A matsayina na gwamna, duk inda na samu kuɗi na sani. Babu inda wani abu ne zai dame ni as a person a matsayina na babu inda zai shaye ni. To amma al'ummar da muke jagoranta yau, wannan abu da aka yi, ai ba don Bello Matawalle aka yi shi ba ko El-Rufai ko kuma Yahaya Bello. Amma don al'umma ku har dai ku 'yan kasuwa. Da muka je meeting da gwamnan banki na ƙasa, na tambaye shi. Yace to muna da mutane waɗanda wasu na noman dankali suna ƙauyuka. Yace kamar cire masu noman dankali, wani mutum zai zo yana kiwon kaji a ƙauye ko zabi. Zai zo kila yana da kaza 200 ko 100 ko zabo 200 ko 100. Zabo yanzu kila ya kai 4,000. Idan ka zo kana da zabo 100 ka kawo shi kasuwa daga ƙauye, abun da 100,000 sun ka kama, zabo 100 sun ka kama 400,000. To an ce 20,000 ɗaya ka baka cash. To shi wannan da ya hito daga ƙauye, ina zai samu hanyar ma banki tukuna? Bai san ta don babu banki ma. Sannan babu wanda zai cewa wai ya kawo na sai zaɓe ka kawo ya tura ma ga akawun ɗinka. Babu. Ko na sai buhun dankalin ka kawo akawun ya tura ma kuɗi. Saboda haka, kamar da faɗa mutane, wannan mataki mun ɗauke shi tsakanin Allah, kuma ni ba abin da dame duk abin da zai ci na wannan mataki na da shi. Saboda magana ce ta ceton al'umma. Yau idan mun san wannan tsari abu ne wanda al'umma suna iya su samu sukuni a kai, sai mu ga masu bin doka mu. Amma inda mutanenka, na faɗa a BBC, tashi mutane da rashin da fama da rashin tsaro za su ji koko da rashin kuɗi. To, bai yiwu a haɗe muna abu guda lokaci guda. Sannan kuma a matsayina na shugaban bai hito na faɗi abun da an ra'ayin ku ba, to na cutar da ku. Ya dalilin da zai sa ina raye kuma ba abun da Allah bai yi man ba, gwamna ne da Allah ya riga gwamna. Ce ni ne na taɓa gwamna ta. Cewa al'ummar jihar Zamfara ce ne. Sannan kuma Allah ya yi ni domin in kare al'ummar jihar Zamfara. Haka dole ne in hito in yi magana a madadin ku don na san halin da kuka shiga da halin da za ku shiga da halin da kuke ciki. Shi yasa muka ɗauki wannan mataki na cewa mu tai kotun ƙoli mu dakatar da wannan al'amari. Mun yarda wannan abin da suka yana da kyau. To amma wani mataki aka ɗauka kayan a kawo shi? Ya kamata a samu kuɗin da yawa. In aka samu kuɗin da yawa akwai su banki. To yana da an kawo ga ya ba matsala ba ne. Ba da son ma da ka ɗauka buhun kuɗi na yawan su. Babu. In suna banki, amma duk sanda buƙata ta kama, kila za ka je ka sayo gero ko dawa ko kaji ko rago ko wani abu ko to yanzu da tallan goro sai na za ka ne.
Kayan ka kai Maradun wajen gidan Kano, za ka mutane na sai da kankana na bakin hanya. Ko? To ya za ka yi da shi? Ba mamaki a garin Maradun. To ta yaya za ka yi dai? To ka magana ce ta gaskiya, magana ce ta in an tsaya aka yi dibi program ɗin, sai a yi shi kai a tabbatar da akwai structure ɗin da za ta sa kowa ya samu gamsuwa ga wannan matsala. Saboda haka magana ce ta kowa da kowa, ba wai magana ce ta maɗe ta Zamfara ba, ta kowa, duk ɗan Najeriya yana jin jiki. Haka mu a gwamnonin APC muka ga cewa wannan program bai yi ba, kuma ƙalubalance shi, kuma Allah ba mu nasara a kan shi. Shi ɗan takararmu ya tabbatar mana da cewa duk mai kuɗi tsoho to kar ya kashe, kar ya canza, a ajiye. Idan 25 ga wata aka zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa, kowa zai ci gaba da umarni da tsohon kuɗi ne. Amma 'yan wadancan jam'iyyar NPP su daɗi ma suke ji, su tunanin su ai an cutar da talaka ya matsu dole a zaɓe su. To ka sa mutum ya cutu kayan ka, wato in ka hawa cutar za ta yawa ke. Saboda me za ka ji daɗi da a matsar da wanda kana so ka ba ƙuri'a? Wannan ne za ka ji a matsar da wanda ai kamata ya yi a to mu yi ta su hito su ba su yi abu da muka. Saboda sun san da abun kamar suna son su yi umarni da shi a siyasa. To abun da yanzu su yi so yanzu suka kauce, muka ce mun yi gaba. Mun shigar da ƙara. Saboda haka zama ko ɗan PDP guda da ya shiga wannan ƙarar ta. Amma mu kada kuma mun yarda kuma mun yarda da hukuncin da za a yi. Saboda haka ina ƙara godiya gare ku 'yan kasuwa, kuma muna tabbatar muku cewa za mu yi tsaye mu kare hakkin ku. Duk wani abu da zai kawo muku ci gaba to muna nan mu an gaba gaba in Allah da kuma za a samu. Kuma na taɓa da abu mai magana filaye, dama akwai filaye da aka fitar. Za a ba 'yan kasuwa domin akwai new city da za a yi, wanda yake za a yi shaguna, za a yi su abatuwa, za a yi komi. Wannan program da ma Allah da in na dawo daga Kebbi ranar Litinin ko Talata za mu je mu kaddamar da shi, za a fara aiki nan take insha Allah. Kuma ina sanar da ku cewa mun samu wannan abu da aka ce ma free transport yanzu daga dry port. Yanzu daga Lagos za ka iya ɗauko kwantena sai ta taho Zamfara sannan kai clearing abu. Saboda haka ba ƙaramin ci gaba ne ba a ce Zamfara tana da dry port. Wannan dry port ɗin da kawai ake da shi inda ake da muhimmanci na kasuwanci. Akan muhimmancin ku ni je ni nemi wannan kuma aka ba mu approval. Yanzu ɗan Zamfara in ya sayo kaya daga Turkey ko China, to ba sai ya tafi Lagos clearing na kwantena shi ba. Directly za a kawo kwantena har Gusau, ka zo ka yi clear abunka a cikin Gusau, za a kawo maka. Sannan wannan economic city, na so kwamishina na kuma suna nan, yana kusa. Akwai economic city shi ma da aka ba mu approval. Wannan economic city za a yi store irin da dai kuka san garuruwa masu tasowa, akwai komi ciki, akwai police station, akwai fire service, akwai kasuwanni da komi. Wannan shi ma mun samu approval ɗin shi kuma an ba mu kuɗi, don haka shi ne za mu ƙaddamar wa ran Talata ko ran Litinin in na dawo insha Allah. Sannan kuma kamar da muka ce, waɗanda za su wannan abu mun tabbatar masu cewa dole su fitar da subcontract su ba 'yan kasuwar mu su gina wannan wajeje domin su suka san irin yanayin mu da kuma aikin da za a yi a wannan waje. Saboda haka muna cikin wannan. Sannan inda za a wannan dry port ɗin. Ina son ku fahimci menene dry port. Dry port yanzu ɗan Katsina kwantena ce zai so a kawo ta Zamfara da ɗauko ta daga Lagos. Haka ɗan Sokoto. Idan mutum na da kwantena ɗan Sokoto ko ɗan Kebbi, to zai so daga Port Lagos direct ta zo Zamfara domin ya tsaya da ita Zamfara ta. Wannan wurin nan ne za mu yi waɗannan shagunan waɗanda wasu za su rinka ɗauka haya kamar yadda ake yi bakin boda da kuke gani. Kwantena ka ana iya offloading ɗinta a shago wurin. In aka sa kayanka a nan, ko kwana nawa suka yi, in kai an gama shagon, to duk kwanan da kayan suka yi akwai kuɗin da ake biyan ka.
So shi kanshi wani kasuwanci ne babba na kanshi. Saboda haka kuma kamar da faɗa muku, 'yan kasuwa ku ne za ku ci gajiyar wannan abu da muka zo shi. Sai wajen filayen da nace a zauna da ku domin waɗanda za a badawa da waɗanda za su yi shaguna manya da waɗanda za su yi ƙananan shaguna. Na sa a yi allocating waɗannan shaguna gare ku. Don haka za a zauna da ku, ma'aikatar filaye Idris Kaita na ba shi umarni ya neme ku ya zauna da ku domin a ba ku wannan allocation, saboda insha Allah muna son kafin ma zaɓe mu ga mun fara wannan aikin na wannan platform, domin mu tabbatar cewa arziki ya fara sauka a cikin jihar Zamfara. Ina godiya gare ku. Na san kuma kuna son ku fita. So na faɗa ma sakataren gwamnati za a samo muku bus shi domin ku shiga ku zagaya. Allah ya saka muku. Allah ya kai ku.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.